Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi! Hakika asirin makirai na ci gaba da tonuwa tare da dukkan munafurci da ƙulla-ƙullar da suke ma jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai tun a fari, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, bayan juyin mulki, ƙasashe irin su Faransa, ƙasashe irin su Benin, sannan da wannan ƙungiya ta ECOWAS na ci gaba da ƙulla dukkan wasu makirci ga jamhuriyar Nijar da ma wannan mulki na CNSP, don ganin bai je duk inda ake tunanin zai je ba. Ƙulla makirci don ganin al'ummar gari sun yi wa wannan mulki bore, don ganin an tashar da rikicin ƙabilanci tare da takunkumi. Ba irin makirci da dai wannan ƙungiya ta ECOWAS tare da ƙasar Benin ta ƙarƙashin jagorancin ƙasar France, babu irin wakircin da ba ƙulla ba wannan mulki na CNSP ba. Sai gashi a yanzu haka cikin ikon Allah, cikin yardar Allah dai al'amari na ci gaba da wanzuwa, ci gaba na ci gaba da ci gabantuwa a faɗin jamhuriyar Nijar. Babu abin murna, abin farin ciki face irin yadda wannan mako da ya gabata mako ne mai albarka, mako ne wanda ya tura baƙin ciki ga dukkan makiya jamhuriyar Nijar da makiya Cani, domin ya fito ya yi yawo a faɗin jamhuriyar Nijar wanda makiya ba so hakan ba. Al'amarin da ya cika ya tumbatsa domin makiya sun kwana cikin baƙin ciki, sun tashi cikin baƙin ciki. A don haka 'yan gwagwarmaya da dama, wani matashi daga jamhuriyar Najeriya ya fito ya tofa albarkacin bakinsa tare da tona asirin makiya jamhuriyar Nijar da makiya wannan mulki mai albarka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon wannan bawan Allah da muke tare da shi. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Alhamdulillahi, tabbas ta tabbata maƙiyan jamhuriyar Nijar asirin ya tonu kuma sun ji kunya. Maƙiyan shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, tabbas ta tabbata su ma asirin ya tonu sun ji kunya. Ina masu cewa Tchiani ba zai iya ba, a bashi nan da watanni 3 zai miƙo mulki da kankin kansa. Ina masu kafa wa Tchiani tarko da saka takunkumi ga jamhuriyar Nijar dudan a gagazawa Tchiani. Ina masu neman haɗa ƙabilanci da rikici tsakanin 'yan Nijar, sai kuma Allah ya kunyata su. Sai Allah ya sanya 'yan Nijar suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya bayan juyin mulki. An so a jefa rikici tsakanin 'yan Nijar, a sanya masu ƙabilanci, amma kuma sai Allah ya taimaka suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. An so a sa masu ƙiyayyar shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, amma kuma wannan ƙiyayyar sai 'yan Nijar suka gane cewa tabbas ana nema ne a kawo masu abin da yake na koma baya. 'Yan Nijar sun daɗe suna addu'ar Allah ya kawo masu shugaban ƙasa wanda zai ceto masu ƙasarsu daga cikin ƙangin da take ciki. Sai gashi Allah ya amsa addu'ar su, Allah ya kawo shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani a daidai lokacin da ake buƙatarsa. Ya zo ya juyin mulki. A lokacin 'yan ƙasa sun yi amanna cewar ƙasar Nijar ba lallai a samu canjin da ake shirin samu ba, amma kuma sai gashi cikin ikon Allah 'yan Nijar sun ga aya a tattare da mulkin nan na Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Cikin 'yan lokuta suka fara gane cewar tabbas wannan mutumi ya zo ne da niyyar ceton ƙasar. Tafiya ta fara tafiya, ƙasar tana cikin takunkumi bayan juyin mulki na sai da yawo, abinci baya shigowa, abubuwa da dama suka daina shigowa. Hatta ƙasar Benin da ake ganin cewar kaya masu sauƙi suna shigo jamhuriyar Nijar ta nan, Patrice Talon, shugaban ƙasar na Benin, ya rufe bodarsa da jamhuriyar Nijar. Kuma alhamdulillahi, yau sai gashi Patrice Talon shine yake neman Nijar ta buɗe mai boda. Shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ya ce sam ba zai yiwu ba. Da 'yan ƙasa suna tunanin me yasa Tchiani ya ce ba zai buɗe wannan boda ba, alhalin Nijarawa suna buƙatar a buɗe wannan boda. Sai Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗa masu cewar wannan boda, kar ku manta lokacin da muka kori Turawan Faransa daga ƙasar nan, dakarunsu da za su fita muka ce su fita ta ƙasar Chadi, suka ce a'a sam, su ta Benin za su fita. Muka ce masu a'a, ga ƙasar da ke da amanna da alkawari da ita, ƙasar Chadi, su fita ta nan. To saboda sun shirya aniya ta cuta, suka ce lallai sai sun bi ta Benin. Nan fa mahukunta na Nijar suka tirsasa su sai da suka fita ta Benin. Amma me ya faru ƙarshe? Sai suka zagaye suka koma cikin Benin ɗin. Har yanzu sojojin nan na Faransa da Nijar ta kora suna cikin Benin. Shugaban ƙasa Janar Dame Abdurrahman Tchiani da bakin sai faɗa suna ciki, kuma daga nan suke so su ringa aiko da makirci zuwa ƙasar Nijar. Domin har yanzu Patrice Talon fa bai yadda cewa wannan ƙasa ta Nijar ta kubuce masa ba. Arziki ne tsababa da Faransa take samu a cikin ƙasar nan ta Nijar, shi ya sanya yake ta bin duk hanyoyin da zai bi sai ya dawo da ikonsa cikin Nijar. Kuma ƙarshen tuka-tikin tik, babu wani abu na Faransa da zai ƙara jawowa jamhuriyar Nijar, saboda Tchiani da mulkin nan na CNSP sun ci alwashi duk wani abu da zai kawo wa ƙasar Nijar tsaiko sai sun kau da shi. To Nijar ba ta da wani tsaiko da ya huce ƙasar Faransa, domin Faransa ita tare ne ta, ita kuma ita ce koma bayanta. Faransa ba ita ce koma bayan Nijar saboda irin yadda suke masu kama karya. Ya ce ƙasar Nijar a duniya yanzu an santa saboda arzikin da Allah ya huwace mata, amma me yasa ba a santa ba? Koma baya da Faransa ta ringa bata da abubuwa da dama. Mu koma kan maganar mu ta Tchiani da ya ce ba za a buɗe bodan nan ba. Akwai ƙulle-ƙulle da makirci da ake shirin shirya wa ƙasar Nijar ta hanyar amfani da bodan nan ta Benin. Shi yasa Tchiani ya ce ba za a buɗe wannan bodar ba, saboda a garin neman sauƙi sai kuma a samu cuta, saboda za su fake da wannan hanya a ringa shigar da kayayyakin da za a cutar da ƙasar Nijar cikin Benin, ana shigo da shi Nijar ta hanyar sauƙi. To shi yasa maganin kar a yi kar a soma, shi yasa Tchiani ya ce ba za a buɗe wannan bodar ba. Duk abin da za a nemo na sauƙi ga Nijar za a neme shi, ba lallai sai da Benin ba, saboda Patrice Talon yana tunanin cewar ƙasar Nijar ba za ta taɓa iya hulɗa da wata ƙasa wadda za ta bata abin da take bata ba. Sai kuma gashi ƙasar Togo ita ma tana ba da abin da ake so. Yanzu haka 'yan Nijar sun fahimci manufar Tchiani, domin duk abin da za a yi shi a cikin ƙasa matsawar babu tsaro, to fa ba zai taɓa zama abin da yake na jin daɗi ba. Shi tsaro shi ne babban abin da ƙasa take da buƙata wajen ci gabanta. Don haka 'yan Nijar, ku ci gaba da gane aniyar wannan mulki na CNSP, domin kuwa a yanda Tchiani yake so, nan da shekaru kaɗan wannan mulki na CNSP zai samar da abubuwan da ƙasar Nijar sai ta zamanto cewar farin wata shakallo a idon duniya. Duk da a iya yanzu ma ƙasar Nijar ta fara zama farin wata shakallo a idon duniya. Ko a taron da Firaminista Ali Lamine Zeine ya je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, tabbas wannan jawabi da Firaminista ya a gaban masu jan kunnen nan, jawabansa sun fito da kima da darajar Nijar. Kuma a nan shi ma Firaminista Ali Lamine Zeine sai da ya yi magana akan cewar rashin tsaro da ke faruwa a ƙasar ta Nijar babu ƙasar da suke ɗorawa alhaki illa Faransa, ita take haddasa masu. A gaban jajayen kunnen ya faɗa. To kaga kenan Wannan jawabi da ya yi ya ƙara fito da kiman Nijar, kuma wannan jawabi nasa da abin da ya wakana ya sanya a Majalisar Ɗinkin Duniyar har aka sanya sunan Nijar a jerin ƙasashe da suke da me abin da yake na makamashi. To kaga kenan nasara ta fara zuwa. Allah ya saka wa Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Tabbas mutum ne mai fikira, mai tunani kuma mai hangen nesa. Firaminista Ali Lamine Zeine tun da ya hau wannan mukami yake tafiye-tafiye zuwa wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa ta hanyar da zai nemo wa ƙasar jamhuriyar Nijar abubuwa na ci gaba. Tabbas Janar Darmi Abdurrahman Tchiani shi ma Allah ya saka masa da alkhairi ta yanda ya ɗauko wannan Firaminista Ali Lamine Zeine ya bashi wannan mukami. Tabbas ya yi hangen nesa, tunani. Har zalika wannan mulki na CNSP, kamar yadda ku sani, wani da aka naɗa ya nemi ya kawo matsala wajen aikinsa ko kuma wani abu da aka sanya shi ya yi shi bayan shi yadda ya kamata, Tchiani cire shi yake yi. Dan ko a watannin da suka gabata an ga yadda Tchiani ya yi canje-canje saboda me kawo waɗanda ya dace. Alhamdulillahi, gwamnoni, ministrori da dai sauran ade-ade da waɗanda aka wakilta, wakiltattun al'umma, duk suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen samar da abin da ya kamata a wannan mulki na CNSP.
To wannan kenan kaɗan daga cikin jawaban da muka tsakuro muku na wannan ɗan gwagwarmaya daga faɗin Najeriya, wanda ya jawabai daki-daki, dalla-dalla, masu fa'idantarwa da kuma ma'ana kan irin makirce-makircen da aka yi shirya wa jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin CNSP tun daga juyin mulki. Kamar yadda muka sani dai, al'amarin dai da ya zayyano su suka dinga afkuwa tun bayan karɓar 'yanci a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine 'yanci na ainihi, 'yanci ba na takarda ba, 'yanci na zahiri, wanda al'ummar jamhuriyar Nijar za su samu ci gaba mai ɗorewa kamar yadda muke gani. 'Yanci ba irin na Turawa ba, 'yanci ba irin na 'yan demokuraɗiyya ba. A yanzu haka dai tafiyar ta fara canzawa tsawon shekara 2 tun bayan karɓar mulkin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Al'amarin ya kai inda ya kai a doron ƙasa. A don haka al'umma da dama, musamman ma 'yan gwagwarmaya masu kishin wannan tafiya, ke ci gaba da waiwaye a dan tafiya don tunawa al'umma irin yadda aka shirya wa makirci ga jamhuriyar Nijar da ma wannan gwamnati. Amma cikin roƙon Allah, cikin alƙunutu da addu'o'i da karatun Alƙur'ani da al'ummar jamhuriyar Nijar suka sa gaba, sai gashi a yanzu haka abin ya zama tarihi. Amma dai duk da haka al'umma mu ci gaba da kama ma wannan gwamnatin ta hanyar addu'o'i da kuma alƙunutu, ta hanyar ba da gudunmawa domin ci gaban ƙasar da kuma ci gaban wannan gwamnati, kamar yadda 'yan gwagwarmaya da dama irin su Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, irin su Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka ke ci gaba da kiraye-kiraye ga al'ummar ƙasa, irin su Malam Hassan Kadiri da ma ire-irensu da dama dai sun yi kiraye-kiraye domin a zo a haɗa kai a ciyar da ƙasa gaba. To muna fata wannan kiraye-kiraye dai na 'yan gwagwarmaya zai ci gaba da zuwa kunnen al'umma, duk da dai a yanzu haka ya ma shiga kunnuwan al'ummar, duba ga irin yadda suka tarbi shugaban ƙasar nasu cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin alfahari, kamar yadda muka gani a ziyarce-ziyarcen da ya a faɗin jihohin ƙasar, wanda yana ci gaba da yi. Muna fata Allah ya mai da shi ya mai lafiya, ya kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasar baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga.